To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau. Muna ba masu kallon mu haƙuri na tsaikon da muka samu kafin fara wannan, kuma ya biyo bayan wasu wato a gyare-gyare ne da muka yi, tare da fatan za a gafarce mu. A kamar yadda na bayyana muku kafin shigowa cikin shirin, a yau mun karɓi bakoncin manya-manyan baki ne. A muna tare da Honorable Kabiru Oro, wato Kauran Namoda daga jihar ta Zamfara, sannan kuma mai taimaka na musamman wa tsohon gwamnan jihar ta Zamfara Bello Matawalle, kuma wato ƙaramin minista na wato tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya. Sannan kuma muna tare da Honorable Baba Yawale, wanda yake fashin baki ne da shari'a kan al'amuran da kullum, wato musamman abin shafi harka na siyasa. Ranka ya barkanmu da shigowa.
Barka mu juna.
Na to Baba Yawale, barka da shigowa.
Barkan ku.
To alhamdulillahi. Honorable, idan muka kalli tashin farko da kuma kamun ludin ita wannan sabuwar gwamnati Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da yanzu take ƙoƙarin cika kwanaki 100 a wato a 'yan kwanakin nan da hawa kan karagar mulki, me za ka iya cewa?
A'udhu billahi samil alim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ni ba abin da zan cewa illa godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan la'imomin shi da yake muna, wanda yake idan mun yi ƙoƙari mun gode to zai ƙara muna.
Na'am.
Idan kuma mun tsaya zage-zage da soke burutsu da sauransu, zai ƙara azabtar da mu. Don hikimomi ne na Allah, ba wani yayi abun ba, shi yayi da kai ne. So don haka ni a tawa gefe na da nawa fahimta, ba abin da zan ce ma Allah subhanahu wa ta'ala sai alhamdulillahi, alhamdulillahi. Duk abin da nake nema Allah ke ba da shi. Kamar kullum mun sha hira da kai, ni ina ƙoƙarin in kawo Allah gaba kamar da komai, don shine rayuwata ni a addini haka na tanada, haka aka tanada mini. So tsakani da Allah, ni a wayona tun da nake siyasa, karanci dai na fara siyasa da wayona da zan cewa na fara casting da aka yi 1991 2 ɗin nan. Wannan na fara casting da kaina don lokacin na ma gama secondary school, wadda dai nake da wayona. So ban taba ganin a siyasance ko a sojance ma, ban taba ganin shugaban ƙasar da ya yi siyasa ya cika alkawali na taimakon waɗanda suka bi shi, na kuma ba su dama su shigo a dama da su. Tun da ake siyasa, ni a nawa wayo, ban ce can baya ba ko an yi wanda suka fi shi. In ka kula dai, minista 48 aka yi a Najeriya an ka ba da sunan shi. So akalla dai duk wanda ya kai wari na irin ka ya san ɗaya daga cikin, duk ɗan Najeriya ya san wani minista.
Na'am.
Duk jihar da kake an san, ka san akwai minista. An yi lokacin da gwamnatin baya ma wasu jihohin ba su da ministoci, ko akwai su ba 'yan siyasa ba ne, aka sa loyal neto da uban wani ko kuma shi Mr. President. So amma yanzu wannan, tsakanin da Allah, duk waɗanda aka ɗauko aka ba 'yan siyasan ne kuma sun cancanta a ba su. So don haka shi ma wannan godiya kamata mu wa Allah, an yi alkawali an cika. Mai girma shugaban ƙasa ya tabbata cewa lallai shi ɗan siyasa ne, don irin tsarin salon mulkin da ya ɗauko. Idan za mu yi haƙuri mu tasa Allah ga mu sa addu'a, nan da shekara 2 zuwa 3 za a yi mamaki. In Allah ya ga dama shi ke ba da abun, shi ke la'imtar da mu. So ba a isa ƙorafi ba ko garaje don kwana 100. Kwana 100 yanzu ba irin ma na da ba ne, kamar kwana 10 ne. Don kamar jiya aka rantsar da shi, kamar jiya yanzu an ce kwana 100. So don haka ba garaje za ba. Kwana 100 da yanzu bari aka sai an wata 3, kwana sai an wata 6, kwana 200, sannan za ka wani sharhi, za ka gane kamun luddayin abun nan, ina gwamnatin ta dosa.
Na'am, to bari mu koma kan Baba Yawale, ko kai ma haka kake kallon waɗannan kwana 100 na ita wannan sabuwar gwamnati Asiwaju Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin cika?
Duba, bismillahir rahmanir rahim. Shi kwana 100 na shugaban ƙasa da aka samu, wato yana cike da ƙalubale ne. Ƙalubale na siyasa, ƙalubale na rayuwa, ƙalubale na ƙasar da yadda abubuwa suke zuwa su zo. Tun kafin ya zama shugaban ƙasa, tun kafin zaɓe aka fara samun tangarɗa, musamman a harkar kuɗi, yadda aka janye kuɗi a ƙasa, ana ƙoƙarin canja kuɗi, mutanen ƙasa suka fara samun kansu a cikin damuwa saboda janye kuɗaɗe da aka yi. Har ya zo ya zama shugaban ƙasa. Lokacin da ya zama shugaban ƙasa, an rantsar da shi, gwamnatin baya ta gama duk shirinta na yadda za ta ɗauke tallafi. Wannan tallafin wanda talaka yana kallon cewar Kamar wani abu ne wasu mutane ne tsiraru suke amfanuwa da wannan tallafin. Sai ya zamanto a gwamnatin baya da su da waɗanda suke da ruwa da tsaki na wannan lokaci aka zauna aka tabbatar da yadda za a yi a shirya hanyar da za a ɗauke wannan tallafi. An ɗauke tallafin nan daga cire shi, shi kansa shugaban ƙasa har yanzu na tabbatar da makarrabansa da ministocin ma da suka zo a yanzu wanda abokina yake magana, na san suna ta tunanin ya za su yi a kawo mutane sauƙi na rayuwa, saboda ƙasar ta zama cikin wani yanayi wanda kowa yana ji a jikinsa.
Na'am.
Shugabanni suna fama, talaka yana fama, 'yan kasuwa suna fama, ita ƙasar kanta tana ƙoƙarin yadda za ta daidaita al'amuran nan domin a samu sauƙi. To gaskiya ni a cikin kwana 100 na gwamnatin nan da na gani na shugaban ƙasa Tinubu, lillahi rasuli, sai dai mu ce a yi masa uzuri a ga kamun ludayinsa daga nan zuwa Disamba ko kuma zuwa wata shekarar. Ba don komai ba saboda talauci ya yi wa mutanen Najeriya katutu a yanzu a halin da ake ciki. Kuma me yasa aka samu wannan talaucin? Saboda tsare-tsaren da gwamnatin baya bata tsaya ta shirya wa talaka yadda zai rayu ba, bata tsaya ta shirya wa talaka yadda idan gwamnati ta zo mai bi kamar yanzu wanda aka samu sabuwar gwamnatin nan za a samu canjin yanayi, mutane su ɗora su ci gaba daga inda. To wahala ce aka kirkire ta tun a shekaru 8 na baya. An kirkira mutane wahala.
Na'am.
Kuma ko da yake mu muna magana kullum 'yan arewa za mu fito mu dinga cewa arewa ba a yi mana daidai ba, arewa ba a'a. Shekara takwas shugaban ƙasa da shi da gwamnonin shi na yankin shi ta kudu maso yamma suka haɗu gaba ɗaya suka narke a wata jam'iyya, ya bar kujerar da take ɓangaren su, ya yarda cewar a ɗauko ɗan arewa a zo a bashi, aka ɗauko Muhammadu Buhari aka bashi shugabancin nan. Shekara 8 ɗin nan ya kamata duk wannan tsare-tsare da ake ciki na talauci da fatara musamman a yankin arewa da ake ciki wanda su suke producing na abincin da ake ci a Najeriya, musamman abin da ya shafi shinkafa, masara, su waken soya, su wasu abubuwa dai da dama, hatta da tumatir da alayyahu da tattasai da za a ci daga Northern Nigeria ake providing wa'annan abubuwa, ake kai su kasuwannin da ƙasashen nan su jihohinmu suke amfana. Amma in ka duba za ga albata lillahi rasuli kasuwanci baya tafiya, talauci yayi yawa, yunwa mutane suke ji, ana cikin wani hali wanda dole sai an fito an yi magana a kai. Kuma na tabbatar da cewar kamar yadda mai magana ya yi magana a kan cewar ba su ɗan lokaci, of course dole a ba da lokaci, bayan da za a yi a kwana 100 ka iya warware matsalolin mutane sama da miliyan 200 da wani abu a cikin kwana 100 ba za ka iya warware ta ba.
Na'am, to Baba Yawale, a cikin maganganunka ka taɓa wani ɓangare, bari in koma ɓangaren shi Honorable a Kabiru Oro. Ka dai ji a cikin maganganunsa ya bato batun maganan matsayin rayuwa da ake ciki da tsananin halin da aka tsinci kai, wasu ma wasu jihohin suna ta mutuwa saboda rashin abin da za su ci. Mu kalli waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 5-5 da aka ware wa kowace jiha aka kan cewar wannan wato tallafi ne na rage raɗaɗin wato cire man fetur nan da aka yi ta yi. Menene ra'ayinka dangane da waɗannan kuɗaɗe?
To ni ra'ayina zan ce abu ne mai kyau, tsari ne mai kyau, musamman mu inda siyasar take. Don siyasar Najeriya tana North West, yankin nan mu jihohin nan guda bakwai, arewa maso yamma, kamun saura su biyo ba.
Na'am, arewa maso yamma.
Mu ke da siyasar, kuma an alakanta mu da irin wannan abun. Ka ba mutum jari ya je ya kasuwanci, ka ba mutum mota ya dan siyasa, ka kai mutum Makka dan siyasa, ka ba mutum kuɗi dan siyasa.
Na'am.
So alhamdulillahi, abun da ke matsala a nan, suwa za su raba kuɗin? Ya za a kuɗin ya kai ga talaka wanda ake son a ba? Wani tsari ita gwamnatin tarayya ƙarƙashin shi jagorancin Bola Ahmed Tinubu suka bi na tsara kuɗin kada su kai ga miyagun shugabanni da ba za su ba da kuɗin ba? Nan ne babbar matsalar. Wani tsari za a yi? Za a ce ka je ka yi buɗe akawun ne a tura ma kuɗinka, za a ba da su a hannu hannu hannu, ya za a yi? Nan ne abin tambaya a nan. Ai tsari musamman yadda nake gaya maka ya danganta ga da shi nashi policy ya zo. Wahalar nan kamar da ɗan uwana faɗi, tun Cewa canjin naira nan, mu musamman mu arewacin Najeriya na aka karya tattalin arzikinmu. Canjin nan da kake gani ba ƙaramin masifa ba ne. Duk wanda ya ba mai girma Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, shawara wannan abin, ba masoyin shi ba ne. Wannan abu shi yasa Najeriya take yanzu har cikin yanzu har yanzu zazzaɓi take yi. So wannan kuɗi da aka ci za a bayar, an yi tunani mai kyau, ni a nawa ra'ayi.
Amma Turawa jihohin amma
Yawa, ni an yi yawa, amma abin da an matsalar, suwa za su kula da raba kuɗin? Wani shiri aka yi na kare kuɗin? Suwa za a ba kuɗin? Ba ɗayan ire-iren mu ba da ƙannan mu. In an ce ka za mu kawo madadin ne za a ce in kawo mutum 10, sai in ɗauko matata, yata, ƙanena, babana da ko in sa alis. A'a, madadin ɗauko makwabcina, na san yana kwana da yunwa. Ni kuma gwargwadon hali muna nan Abuja muna dan samu muna tura ana ci mai kyau a sha mai kyau. Madadin in ba da real talakan da in an bashi zai cire, za a cire shi daga wani kangi na raɗaɗin wannan talauci da ake fama da shi. So, kaga duk daga abun tun daga nan ne za ka in ka ce ka ba ciyaman na ward, shi ma wani alhamdu. To wani tsari za a bi na kuɗin su kai ga beneficiaries?
Na'am, shine annan matsalan.
Shine Matsalar masu waɗanda su amfana da abin. Ni a nawa fahimta, in abu ne mai kyau, policy ne, an tura siyasa mai kyau, tallafi ne, ba wanda bai son tallafi.
Na'am. To Baba Yawale, ban san ko kai ma haka kake da wannan ra'ayi ba.
Eh, haka ne, amma ƙarin bayanin shine a shi kuɗi da aka bayar 5 billion ne wanda aka ce kowace jiha za a bayar. Na farko ya kamata a yi considering jihohin ma, ya mutanen jihar suke, Population ɗinsu ya yake, mutane nawa ne a nan.
Population ɗinsu.
In ka ba wa misali Kano biliyan 5, ka ɗauki Rivers ka ba su naira biliyan 5, a nan wajen kaga mutanen Kano sun fi na Rivers yawa. Haka in ka ɗauki Lagos ka ba ta 5 billion, ka tafi Enugu ka ba su 5 billion, mutanen Lagos sun fi na Enugu yawa. So irin wayannan abubuwan ba wai kawai a ce a ɗauki kuɗi a ce general kowa a je a bashi an yi ba da biliyan biyar biyar. Mun san kyauta ne, amma a duba yanayin mutanen da suke wannan jihohi. Sannan kuɗaɗen nan da suka je wajen gwamnoni, gwamnonin nan sun shirya ne na yadda za su ba mutane kuɗin nan? Shi ma zuba ido za mu yi mu gani an ba da kuɗin yadda ya kamata. Ai mun san akwai talakawa, akwai orphans, marayu, wanda suna jin yunwa, iyayensu sun mutu, kuma watakila ba su da wasu 'yan uwan uba ko 'yan uwan uwa wanda za su iya taimaka musu. Neighbors ɗinsu ma watakila haya shi wannan mai gidan yake ya mutu, kaga ya tashi, dole matar tana da 'ya'ya, za ta nemi inda za ta je ta zauna ne, ko ta koma gidansu ko ta je ta nemi wani waje ta zauna. Ya kamata duk irin wayannan abubuwan sai an duba, an yi considering mutanen da suka zamanto wa'inda suke da buƙatar yanda za a taimake su. Akwai mutanen da su ya kamata ka taimaka, akwai mutumin da kuma taimakon da za ka yi masa ba irin wannan ba ne ba. Kowanne akwai kalan irin taimakon da za ka yi masa wanda in ka taimake shi zai ji daɗi, kuma al'umma za su gane cewar an yi taimako. Saboda yanzu gaba ɗaya hankalin mutane ya tattara kan gwamnati, kowa burinsa ya shiga siyasa, wanda baya siyasa burinsa ya shiga siyasa. Abin mamaki, da 'yan mata da zaurawa da matan aure duka yanzu sun shiga siyasa. Abin mamaki, da malami da karuwa da ɗan daudu duka sun shiga harkar siyasa. Yanzu babu wanda baya cikin siyasa. To tun da an shiga siyasa, kowa yanzu gwamnati yake buƙata. Ya kamata mutane su gane cewar idan an kafa gwamnati, ba gwamnati iya ta 'yan jam'iyya ba ce ba. Ba zai a ce an kafa gwamnatin tarayya a ce kawai mutumin APC shi kaɗai ne zai amfani wannan gwamnati. Saboda mun gani a wajen shugabannin nan yanzu na siyasa, duk idan su ya rufe. Yau ka ga wancan ya haɗu da wancan wanda aka yi takara da shi 2019, yau ka ga wancan an haɗu da wani wanda aka yi takara da shi 2023. Yau ka a ce maka da mu 'yan jam'iyyar mun ji daɗi, da mu 'yan jam'iyyar mun sha wuya, ana faɗa. Amma abin mamaki sai ka gansu sun haɗa aure tsakaninsu.
Shi fi sauƙi.
Ɗiyar ne da ɗan wanne, sai a zuwa ɗaura aure. Dan akan buƙata yanzu ruhu sai ka ga Atiku ya faɗa gidan Kwankwaso, Kwankwaso sai ga ya faɗa gidan Peter Obi, Obi sai ga ya faɗa wajen Atiku. Can Kwankwaso ka gan shi ya taso ya tafi bila wajen shugaban ƙasa. Me suke yi? Saboda haka magana ce ta buƙatar su, interest ɗinsu ne a kansu. Ya kamata mutane su tashi, al'ummar ƙasa su gane cewar siyasan nan a bayi ce, siyasan nan a ba a shige ta ce, amma a san akan me ya kamata za ka yi siyasa. Ba magana ce ta mutum ɗaya zo ya tara kuɗi billions of naira. Za a tarar da mutum ɗaya yana da biliyan 80 ya sata, mutum ɗaya biliyan 100. Yanzu wannan gwamnatin da ta wuce ta shugaban ƙasa Buhari da ta wuce, ana maganan tsaitseni, sai ka tarar da accountant general shi kaɗai ya saci kuɗi sama da biliyan 80, kuma wai a gwamnatin tsantseni.
Ministocinsa, even former EFCC chairman, yanzu yana ina? Saboda ana zargin su da sun saci kuɗi. Emefiele da ka zo ka riƙe harkar nan, yanzu haka a ina yake? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Talaka yana cikin bala'i, talaka yana cikin rudu. Kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo ba zai iya gyara ƙasar nan a kwana 100 ba, ba zai iya ba. Amma muna jan hankali, muna bawa su ministoci shawara cewar su ma ƙashin ruhi ne na tafiyar rayuwar al'umma a Najeriya, saboda babu wata ministry da take iya fidda aiki ba tare da minista ya zo ba.
Na'am, to mu kalli daga lokacin da aka rantsar da ministoci zuwa yanzu, ministoci guda biyu suna ta sunansu yana ta yawo a jaridun ƙasar da shafukan sada zumunta, musamman ministan birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, wato gwamna Nyesom Wike, sannan da kuma ita Hannatu Musawa, wato a ministan nan ta al'adu na ƙasa gabaki ɗaya. Idan ka kalli Nyesom Wike, dukkan mu nan kowa mazaunin birnin tarayya Abuja ne, wasu ma kaman ku kun shekara da shekaru kuna nan a birnin tarayya Abuja. Idan ka kalli irin furucin shi minista din lokacin da ya tara manema labarai da ke gaya musu manufofinsa da kuma tsare-tsarensa da kuma inda ya ce za a yi rushe-rushe kaman gidaje kaman 6,000 abin zai shafa da wasu unguwanni da dai makamantansu, da batun hana babur a cikin gari da kuma batun maganan gashin masara, duk yayi wannan maganganu din. Menene ra'ayinka kai?
To, ni na ra'ayi ka tambaye ni. Ra'ayina abin da ya ɗauko shine gaskiyar magana, saboda a gwargwadon hali yawo na ƙasashen duniya, in banda Abuja, irin Abuja ɗaya da ka zo da daddare kai sharaban haka Abuja ga security ga tsaro tun da yan rufa iya bata. Waɗannan ministoci da aka yi, musamman wannan gada shekara 8, ofis ɗaya ya zauna. Abuja yanzu ta lalace ƙazanta, ka fahimce ni. Yanzu ka je irin ƙauyukan nan waɗanda yanzu irin ka je irin ƙauyen gehen Jabi, in ka je wani wuri, to ni kai da ina zan kwatanta maka shi kamar tsunami a cikin garin nan ba. In gaji za ka iske yanzu nan za ka iske yan ɗakuna haka an yi shi ana baka haya 250,000, 500,000, sai ka je ka iske ga sunan kwace-kwace. Sannan Abuja ba titi, ga irin dosage da suka kwanakin ba da suka wuce ba mu da tituna. Abinda kuke ɗauko magana ce ta gaskiya, in dai za a gyara Abuja ta cimma biranen duniya. Alhamdulillah, Allah ya imce ni da zuwa Cairo. Na ga da babban birnin Egypt Cairo yake. Na ɗaya kenan. Na shiga Dubai, na ga da babban birnin su yake. Na je Doha, Qatar, na ga da babban birnin su yake. Na je Yamai nan babban birnin Nijar, na ga yadda yake. Na je su sauran irin Cameroon. In ka je babban birnin su za ka ga ba ɗaya ke da Najeriya ba. Ka fahimce ni? Yanzu nan ne irin waɗannan masu mashin ɗin ga masu goya kaya ga baya bai jiran traffic. Ɗan tasi na garin nan Abuja bai jiran traffic. Ga danja an tsaye da ku, kuna tsaye da ga mai gob irin mai elon ɗin nan fir ya wuce ku.
Subhana.
Ka fahimce ni? Fir ya wurr, mai wannan mashin ɗin za ka ji burr. Sannan kana zaune ka za ka ji irin yare ɗiyan masu arzikin garin nan da irin mota ta millions of naira an tako ta ana na fa, duk yadda hankalin ka sai ya tashi. Ko a zo tsakiyar titi kaga ana wannan kwabo. A can ƙasashen da suka waye, in ka je akwai wuri da ake maka can ku je ku kashe kanku. Ka fahimce ni? Abinda Wike ɗauko akwai taswira ita jihar, ita garin Abuja Doka ya samar ga da ake son abin ya kasance.
wanda doka ya samar.
To ya ɗauko shi an ce za a abu dama an faɗa maka. Sannan a tsarin ƙasa, shi ko gidana yanzu da ke ba nan ba, Ƙauran Namoda gidana ke misali, a doka da certificate ɗin da aka ba an ce aro ne aka ba na shekara 99, 99 years. In an tashi buƙatar shi, duk abin da taso na al'umma ana iya yi da gidan nan. A certificate a rubuce yake.
Za a iya rushe.
Ba lenan birnin Abuja. Ka fahimce ni? So da haka tsari ne mai kyau, Abuja na buƙata a gyara ta tsakani da Allah. Yanzu na Abuja akwai inda zaka je fa a Abuja fa irin Wuse ko Maitama, kana waya kana kuskuren waya za a hizgita ta a ruga da gudu, wanda ke bai kamata a ga mai tafiya ƙasa. Abuja bai kamata a ga mutum na tafiya ƙasa ba in ba kana jogin ba ne Asabar Lahadi. Ka fahimce ni? Ba gari ba ne an ka tsara don talaka. Ka fahimce ni? Bai wuce sati ɗaya ba zan iya nuna maka a wayana. A daidai Pegirin. Pegirin. To akwai wani dogon option cube menene aka kiran shi? A ƙasa na zo na iske yara sun yi su 30.
Ƙarfe 2 na dare fa. Sai na ce a tashi ɗaiɗaikun su, me kuke yi nan? Wai da guda ce daga Suleja suke, hanyar Kaduna ɗin nan, nan suke makarantar allo, sun baro dallar ba ba su koma sai Juma'a. Shi asalin shi mutumin Jos ne, wanga ce shi Sokoto, wanga ce daga Bauchi. Na ce to ina son tambaye ku, me kuke nan ga titi? In ka musu nan zan nuna maka hoton, ka nuna ma duniya don ka a ce an yi kamar na san za a yi wannan hira. Yana nan a nan Abuja yanzu na sai in nuna maka a hoto, a bidiyo, a nuna ma duniya ka a ce wa shari ne. Na tattashi hira na yi da wani, na ce to kai kam uwayenka sun san da wannan rayuwar da kake yi? Ta nan ne zai zama criminal, ta nan zai zama dan homo, wanda suka yi su karhi su kai su a yi da su ko su su yi da su. Na ce to wannan ba rayuwa ce. To don Wike ya gyara, ka fahimce ni, ko haka ana turin mota irin garin Abuja, ana turin tsohuwar mota, bai kamata duk wata tsohuwar mota Abuja a ganta dai da ka sauka ya cimma kowane birni na duniya. Ya cimma da harkar tsaro da wuta da menene. Sannan gidaje in ka je yanzu ina ilisa maka unguwa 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 da bai kamata ma a ce akwai ta tsakaninta da central area kilomita 10, amma sai ka zo kilomita 1 tsakaninta da central area, central ɗin Abuja. Don haka Wike abin da ya yi yana na Abuja na buƙatar iri ne a gyara ta zama standard, ta cimma sauran biranen duniya.
Birane na Duniya.
Na duniya.
A Honorable Baba Yawale, ka dai ji abin da abokin tattaunawa mai yake magana a kai dangane da goyon bayansa, musamman ma yadda ya kawo wasu hujjoji da kuma dalilai na goyon bayan shi. Ban san ko haka kai ma ra'ayinka yake.
Just rider ne, ka san shi tsari duk inda ake da shi mutuka aka ce akwai master plan, za a going through a tabbatar da yadda Taswira yake.
Taswiran yake.
Wannan ba laifi ba ne ba. Kuma daman ai ita Abuja kusan gari ne wanda aka ɗauko shi lokaci guda aka zo aka shigo shi aka gina shi, sai ba a zo ba sai da aka tabbatar akwai wannan tasawirar sannan aka zo. So ba laifi ba ne da inda aka ga ya kamata a taɓa ko a gyara don ya zama an samu ci gaba, kamar yadda ya yi magana na sauran wasu birane na wasu ƙasashe haka. So ba laifi ba ne aiwatar da wannan.
A Baba Yawale, kafin ka ci gaba, idan ka kalli shi a wasu Wike, wasu suna musamman wasu a har za ga malaman addini suna ta maganan cewar ai wasu Wike ba mutumi ne wanda yake musamman wanda ya san al'adun arewacin ƙasar nan ba ne, kuma kasancewar birnin tarayya Abuja ta fi kusanci da arewa, me yasa ana ganin cewar ba za a samu wanda ya san al'adun waɗannan mutane ba domin a ba shugabanci da amma menene ra'ayi?
To shi dan arewa da ya wuce wanda ya kashe Abuja, me yasa shi tuntuna ba a zo an yi wa'azi a kansa ko an faɗi halin da ake ciki ba? Magana ake yanzu na yadda za a gyara Najeriya. Najeriya nan ba iya ta musulmai ba ce kaɗai. Kuma kowa yana da iko, kowa yana da dama a sa shi. Ni a ra'ayina, Wike shi ya dace da jihar, ya dace da birnin tarayya Abuja ya zama minista.
Kasancewar ba sani ba sa.
Saboda ba maganan ma sani da sabo ba ne, ai daman tsarin ne yake a haka. Ita Abuja haka take, gari ne na doka.
Kuma tana taswiran da ya samar da ita.
Yawwa, kuma shi mutum ne wanda yana da zafi kuma ya yarda da doka. In ka duba yadda ya yi wa Fatakol, ai dan Wike ya zo Abuja zai yi abin da ya fi na Fatakol din ma kenan.
Kware da gaske.
Ba wani abu ba ne wanda dan an kawo shi a matsayin minista za a zo ana kumfar baki. Ni abin da yake faruwa shine malaman nan namu da muke da su sun rabu kaso uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, saboda siyasa ta shiga cikinsu. Nan ɓangaren kaga suna yin APC, nan suna yin PDP, wancan suna yin NNPP, wasu sun ɗauko APGA. Kowane ɗan siyasa yanzu yana da malamai shi ma nasa wanda suke goyon bayansa. Amma malamai da za su haɗu a kan bigire guda ɗaya akan magana na addini, pasto su tsaya akan maganar su ta addini, kar su shiga harkar siyasa. Duk wani abu wanda ya shafi harkar da za a ce ga abin da ya dace wanda ɗan adam idan ya bi zai tsira, zai samu natija, in aka tafi a wannan layin shi kenan an zauna lafiya. Amma ɗan siyasa yanzu sai ka tabbatar, sai ka je gidan shi ka ga wani babban malami wanda yana huɗuba a masallaci, yaransa ne, shi ke bashi abincin da zai ci a gida. To duk lokacin da zai kawo maka wani abu wanda ya zama na huɗuba, banda huɗubar rubuta ta ake kuma a tabbatar da kowane masallaci ga abin da za a yi, da sai an kai ana huɗuba bin ra'ayi.
Subhana.
Dan mutum zai zo ne ya faɗi shi ma ra'ayinsa.
Amma su yawanci malamai da suke faɗar halin da ake ciki, ai akwai malamai na soro suna nan, su ma a cikin damuwar suke kuma ba sa samun abincin. Me yasa su wayannan malaman da suke hawa mambari ba sa ɗiba kuɗaɗen da ake ba su wasu daga ciki su kai wa wayannan malaman da suke soro suke karantar da 'ya'yan musulmai ko kuma mutanen gari? Ko kai attajirin da zaka je ka buɗe littafi a wajensa, ka zo ka tarar da malami jikinsa duk datti, amma shi ne malamin da ya koyar da malamin da yake zuwa yake huɗu ba, saboda shi ya iya hawa kan mumbari, ya ji larabci sosai, zai maka magana da larabci.
Na'am. Na'am. Mm.
To amma idan ka duba a cikin tsarin da ake tafiya a yau ɗin nan, akan buƙata ta ɗan siyasa ko akan buƙata ta mai mulki, idan ya zo ya sa malamin da yake huɗu ba a cikin aljihunsa, duk bayanin da zai maka sai ya yi san yadda ya kewayo mutane, ya kawo reference akan wannan lidan da yake bi. To gaskiya zuciya ce ya kamata ta cika da abin da ake cewa wadata irin ta zuci, kuma a san yadda za a yi wane ya taimaki mutum biyu, wancan ya taimaki mutum uku, wancan ya taimaki mutum ɗaya, su ma a tsakaninsu malaman za a samu sauƙi, za a samu natija.
Mm. Na'am. Su ma tsakaninsu malaman. Na'am.
Tunda za ka tarar da malami yana hawa motar miliyan 80, sunansa wai malami. Wannan malamin shine za ka kalle shi a matsayin malami wanda zai gaya maka gaskiya. Gidansa ba a cin shinkafa 'yar Hausa, naman kaza, naman zabi a gidan malami. Mu a yanda aka tashi duk malamai masu tawaru'u ne. Shi kuma malami idan har ya amsa sunansa malami, yana aiki ne da irin abin da ya san cewar shugabanni magabata, malamai magabata da suka irin wannan zaka bi, shine in an kalle ka za a ganka malami.
Mm.
Amma malamin da yake a mota a bashi kyautar mota 80 miliyan, ba zai siyar da ita ya raba almajiransa kuɗin ba. A sai masa gidan miliyan 150 ya shiga ciki ya zauna da shi da iyalinsa.
Na'am.
Shi ma an zo tasa fada ce, kowa ya zo don fadanci ne, saboda za a ce malam kenan ga kuɗi ga.
Mm.
Ya kamata mu gane cewar Abuja ba wai magana ba ce kawai ta wani ɓangare. Mun yarda cewa Abuja a arewacin Najeriya take, amma shugaban ƙasa yana da hurumi, yana da iko ya ɗauko duk wanda yake da buƙatar ya sa a wannan wajen ya sa, kamar yadda ya kawo Wike, kuma mune masa fatan alkhairi a cikin tsarin nan.
Baya ga haka, a bari mu kalli a cece-kuce da ake dangane da batun shaidar wato kammala bautan ƙasa na ita wato ministan al'adu Hannatu Musawa. Ana ta cece-kuce wanda har mun ji shahararren lauyan nan wato a shai malamin nan wato Falana ya yi magana ya mata wani shagube. Menene ra'ayinka kai?
Eto ni ra'ayina a nan shine mu dinga gane cewar shi kowane lokaci idan shugaba ya ga wasu mutane wa'anda zai ɗebo don su taimaka masa.
Mm.
Harkar karatu ana cece kuce sosai, tuna ba karatun ne ba ta ba, magana ake yi akan NYSC.
Mm.
Kowane lokaci ana yi, kuma wannan akan bar su masana na gaske wa'anda suka yi karatu sosai, wa'anda suka san menene dokar a ɗauki minista a bashi ba tare da wannan certificate ɗin na NYSC ta gama ko bata gama ba. Wayannan ɓangaren su ne, su ne ake bari su zo su yi wannan shari'a.
Na.
Amma ni a nan wajen ni ba zan ce komai ba, na san dai shugaban ƙasa ya naɗa ta, kuma 'yan majalisu wa'anda su ne ƙasar take hannunsu sun riga sun tantance ta, kuma har an rantsar da ita, yanzu tana ofis.
Mm. Kwarai da gaske. A Honorable Kabir Oro, ka dai ji ababen da muka tattauna kuma ka ji abin da shi wato abokin tattauna na Honorable Baba Yawale ya bayyana hada batun magana ta Hannatu Musawa.
To alhamdulillah, ni ma abin da ce ba wani bambanci tsakana da shi.
Menene?
Ni yanzu nan na yi firamare, na yi sakandare, iya ta nan na tsaya.
Mm. Na.
Kana ganin ban iya riƙe ministan Najeriya?
Za ka riƙe mana.
To dole sai na NYSC in ba da shawara ko zan yi aikin gwamnati, misali ne zan tambayar ka. Ni da yanzu sakandare ne da firamare su ɗaya na yi.
Na. Eh, kuma za na kuma za ka iya riƙe minista.
Yawwa, misali mu ga gwamnan mu sakandare ya saci shi malamin makaranta ne, tsoho ɗan sakandare, kuma ga can minista ne.
Mm. To.
Bai yi ce kaza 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 ba. Abu ne ina son ka taimake ni, ko takardar kashi gare ta, Mr.
Mm.
President ya ce ita yake son ta taimake shi. Wannan dole me kuke ce shi tissue in ita a gare ta, ya ce zo ki taimake ni, ki riƙe min wuri kaza, ki zama wakili na.
Eh, na. Eh. Ta ranka ana kwatanta wato irin abubuwa da ake ganin cewar kwarewa da gogewa.
Ai tana cikin yanzu ga bayanin da suke yi, ai su harka ce ta lauyoyi, an ce tana ciki tana yi yanzu watan ta 8 tana
Mm.
Tana bautar ƙasa.
Ka fahimce ni? Sai aka ga ta cancanci wani wuri da mai shugaban kasa wazir, ka zama waziri. Shin kana ina tsuntsu ya zama waziri?
Akwai.
Ga annabin Allah.
Annabi
Annabi Suleiman. Tsuntsu ne ya zama waziri ne, ba talk less of human being ma. Tsuntsu ya zo ya ce ina ka tahi, ga amfaninka wuri kaza, ɗan lokacin sallah ya kaza, ka nuna mana inda ruwa yake mu ebo. Kaga kuma manzon Allah ne, wahayi aka mai, kuma cikin manzanni manya wahayi aka mai, kuma yana da aljannu, yana da kowane irin duk jinsin abu da yake da shi, amma tsuntsu ke gwada inda ruwa suke haka da baki ne kwan kwan kwan, sai a zo a ce a ta gina a cimma ruwa a yi alwala, ya zama waziri. Balle dan adam da Allah ce ya karrama dan adam. Sannan ba ta da kwakwalwayan abin ne?
To.
Misali ne ai.
Tana da shi.
Ka fahimce ni? Sannan kenan in ka ce haka nan, su 'yan majalisun da gwam da shi shugaban ƙasar da kowa da menene duk ba su abin da suke yi ba.
To.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ni ra'ayina ne, shin damar ga ta naɗa mutum minista damar shugaban ƙasa ce ko damar DG na NYSC?
Damar shugaban ƙasa ne.
Duk wanda ya ce ya zo ya taimaka mai, an hana?
Ba a hana ba.
To mai Allah ya shugaban ƙasa To doka ko ba ku yarda da cewa shi GFOR mai kuke ka san ba turanci daga saboda sakandare ne.
Doka ya ba shi dama. GCFR.
GCFR ɗin nan.
Na.
Me ma'ana shi?
To, Commander in Chief.
Of the Army Force.
Na'am.
So, balle civilian. Ka fahimce ni?
Na'am.
Balle civilian. Shine shugaban da yana da dama ya ɗauko mutum ya ce ba ni shawara, a'a, riƙe mini wannan wuri, yana da dama ta yi. Ka fahimce ni?
Tun daga sunan a wasu jihohi ma.
Da ya yi irin da aka ji mu abin da ka faruwa. Musa da wani koya mana wannan. Yanzu da Dubaya ke da DJ ya ce kai DJ an cire ka an kasa ta wurin kana tana iya ka gani.
To fa.
Muna ba shugaban kasa shawara, don Allah ka cire shi ka kawo wanda ya san irin wannan muhimmanci abu, kawo wani kasa ka ce an cire shi tana yi, ka gani. Ka ba wani dijin wurin ka gani, ka ƙara jin kana jin magana ta yi haka Sardauna yi. Da an zo an ce a wannan yake in wanciku digiri in kaza gare shi, aje a ga Kabiru Oro daga Zamfara. NCE ga shi a ce Oro zauna babbar kujera, ko ya mai yadda ake. Haka Sardauna ya koya mu koya mu da kakanni. Wannan ko ba haka ba ne? Da an mace haka nan, ka cire shi shugaban kasa, muna kira gare ka cire shi ka kawo wanda zai ce mata ta yi, a ba ta takardar ta ci gaba da abin nan, ba ta na cikin system ɗin gaba. Haka ake yi. Baban gida an ka kawo lokacin ba Allah taimaki shugaban kasa, wannan tsohon shugaban kasan baban gida da aka kawo shi NDA, sai aka ce ya gajeri. Ka fahimce ni? Sai Hassan Katsina ya ce ah, in an ƙara tsawon ka zai kai. Sai komanda ya ce eh zai kai ran kaɗi. Ya ce to shikenan, an ka ɗauke shi. To haka rayuwar ga ta ginu. Mugunta ne daga irin wani abu kana ganin maybe daga arewa ne, saboda mace ce mai zimma, za ta kawo gyara, za ta kawo ci gaba, shine ake ganin kaza kaza NYSC mi.
Na'am, to honorable kafin
Ba tambayar kaza diba inda abin mamaki, ai sai na gama wannan magana.
To.
Duk musulman da suka zo tantancewa, ba wanda, duk wanda zai ce je bachelor in kaza, ba wanda ce na haddace sabbi zuwa amma dukkan su. Wallahi ka ba ka fahimce ni, da wani ya tashi ce ni Kabiru Oro Kauran Namoda, ina da HND, ina da diploma, ina da kaza a bachelor, sai ce a ni na je makarantar allo na haddace daga amma zuwa fata. Babu wanda ya muna, ka fahimce ni fa. Da an yi wannan ne sai mu ce to duk ya fi su. Ka fahimce a matsayina mai kishin ni addini na, matan nan yar Kano da duk waɗanda suka zo suka tarta hannun shugaban ƙasa, mata suna tarabta, tana zuwa ta yi haka. Shi is loyal, ta nuna ita musulma ce, ta kare addinin ta, ba wanda ya kare addini ne cikin su. Har dama dama ita hannun da ta zo wajen sanar president, abin da ana kira cewa uzu billahi minash shaitanir rajim, sai ta kori shaitanni. Ka fahimce ni? Wanda take da addinin ruhin addinin ta babu dukkan su. Akwai wanda ce ma ka haddace fata?
Ba wanda ya
To duk certificate din da aka reka kana shiga kabari yana da amfani, da ka mutu kwalan banza ne. To ka to Allah.
Ah, kafin mu je ga masu kallo, bari mu yi tambaya ɗaya biyu kafin nan mu je mu ga masu kallo. An ware naira kusan naira biliyan 100 da wani abu domin siyawa 'yan majalisa wato motoci da kuma nema musu gidaje da dai makamantansu. Menene ra'ayinka a cikin 'yan ƙasa ga suna halin da suka tsinci kansu da dai makamantansu?
Shin dokar ƙasa ta da a musu?
Ta bayar da wannan doka, ta bayar da
Allah to inda ta ba dama, ni ban da jayayya. Ni ban da problem.
Amma kuɗin bai yi yawa ba.
Ni ai yawan su. Ai sun kashe kuɗi. Babu wanda ya zo sanata. Babu wanda ya zo sanata a Najeriya ƙasa da bai kashe biliyan 1 ba, babu shi. In kuma kana shi ka kawo min shi. Saboda zaɓen ma shi talakan da zai maka ihu, mu muka je harkar zaɓen. Ba shegen da ya zaɓi sanatan Najeriya ce maka free and fair. Babu shi. Saboda an ɓata mu da wannan tarbiyyar ta banza, ka fahimce ni. Gaban mu za ka ga mace ce turmi a tanho da menene. So don haka don ka bashi ai ya kashe kuɗin. Ka faɗa min sanatan Najeriya guda da ya kashe kuɗi
Da bai kashe kuɗi ba ya zo wannan kujerar.
Bai kashe kuɗi bai kashe akalla biliyan 1 ta wannan kujerar. In akwai shi ka kawo mini shi, sai in mashi murna, ina tashi murna. Ka fahimce ni, talakan nan muke kurin cewa mun abun nan saboda mun ba Allah.
Na'am.
Ka fahimce ni, talakan nan in ka ga sosai malamanmu da ke wa'azi na social media ka gani da ka ba Allah zai azabtar da kai. Daman nan fa ka ji shekara 50 da ta wuce daga ingantar da mulkin Najeriya a hannun arewa kifa mu muke ta yi, ko kiristan mu ko musulmin mu. Me ya kamata mu nuna godiya? Yanzu nan ne shekaran jiya ga wani malami na yaban wani mawaki Rara. Rara ya je yana ba da buhun shinkafa da masara da 10,000. Ka fahimce ni, Rara ka dibe shi fa a matsayin shi. To yanzu don sai a ce shugaban kasa ba shi biliyan 1, sai a dora surutu an ba mawaki kaza kaza. Ka ji abin da ya fa. Sanatocin nan duk wanda ka ba kuɗin zai koma gida ya aiki ya taimaki al'umma ta suna gulgudu halin su. Sannan ba wanda ya ci zaɓe kyauta
Da kuɗinsa.
da kuɗinsa. Ba talakan zai ba haƙuri ya ce ya zaɓi wani saboda Allah ko don Allah ko don kare mutuncin siyasa ta yi.
Na'am.
Sannan ga sunan kamar da ɗan uwana faɗi da ta ɓaci, duk wanda ga kuɗi, duk wanda ta kara ga sun kashe kuɗi sun tahi, sai ruduhu aka ga Bola Tinubu, sai ga yau Bola Tinubu a ce Obi ya ta wuri ne, gobe ka ji Kwankwaso, yanzu jibi za ga Atiku shi ma to shi da nabi to ba su yadda da abu da talaji.
To. Na to Baba Yawale, menene ra'ayinka dangane da tambayan da na yi wa shi Honorable Kabiru Oro dangane da waɗannan kuɗaɗen da ake shirin kashewa wato 'yan majalisa, musamman masu saya musu motoci da wasu allowances ɗinsu?
To dama ai ka san once ka samu wakilci daga constituency ka turo mutum, idan kana so ya ma aiki ya kamata kai providing masu dukkanin wasu abubuwa wanda yake buƙata.
Abin da yake buƙata.
Idan dan wannan ne aka yi aka samu musu mota, abin hawa da shauransu, kaga gwamnati ta ɗauke musu hankalinsu ta hanyar da za su dan abin da za su samu na constituency, maimakon su na satawa, kaga za su je su yi wa talakawa aiki kenan. Tun ma dama aikin doka ne suka zo yi don su wakilci mutanen ƙasa daga kowace local government.
Na'am.
To duk wanda ya zo daga constituency din shi, dan an duba wani abu wanda ya zama is entitled a bashi wannan abin, ni for me, idan an bashi din ya yi ƙoƙari ya utilizing wannan abin, then idan saƙon mutane sun zo wajen shi ya yi ƙoƙari ya sauke har ƙasa.
Na'am.
Saboda abin da yake ba mu mamaki ni siyasar nan, sai ga ɗan majalisa gashi ɗan majalisa ya shekara 8 tenuwa biyu, amma da ya sauka shekara 4 wallahi in ka gan shi ba zai ganu ba.
Allah sarki.
Ya shiga cikin ƙangi da talauci, shi ma ya dawo yana bi a bashi.
Subhana.
To ashe wato tsarin nan da ake kai na siyasa, mutukar ka zama shugaba a local government to bawa ne kai na 'yan local government din. Idan ka zama shugaba a mazaɓarka, kansila kenan, bawa ne kai na wannan mazaɓar. Haka traditional rulers suka yi a baya. Duk wanda ka ga mai unguwa za ka ga yana tiritiri, yana bin gida-gida, yana ganin me yake faruwa. Dan haya in zai shigo da unguwa sai an sanar da mai unguwa ko dakaci.
Ƙwarai.
Wanda zai siyi fili sai an nemi dakaci, hakimi, mai unguwa, kowa sai ya sani, sannan a tafi local government da waye da shauransu. Akwai procedures da ake bi kafin ka mallaki wannan abu. Amma yanzu za ka ga kusan harkokin sun dawo hannun 'yan siyasa. Amma ɗan majalisa yana matsayinsa na ɗan majalisa fa, ya zo yana dan Allah ku zaɓe ni, yana bin ku house to house yake bi, door to door suke bi don su a zaɓe su. Amma daga ɗan majalisa ya zama shikenan kai da shi in kun haɗu, wani ma hannu ya baka baya yi. Akwai wani ɗan majalisa da na ga yana yawo da sanitizer, in ya gaisa da kai sai ya ciro sanitizer ya sa a hannun shi. Har yanzu ko akwai corona ko babu ni na kasa ganewa. Amma ko a jiya akwai wanda ina gani bayan sun gama gaisawa ya ɗauko sanitizer ɗin shi cis cis haka ya so, menene irin wannan rayuwa?
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli ita wannan gwamnati ɗin a gurguje, na ga masu kallon mu sun fara kiraye-kiraye. Menene ra'ayinka dangane da wannan gwamnati ɗin? Har yanzu akwai waɗanda suka sha wahala mai ita wannan gwamnati ɗin, amma har yanzu wasu ma an musu tsammanin cewa za a ba su kujerar minista, amma aka ga babu sunayensu. Wasu kuma har yanzu dai ji kake shiru kaman anya ba ganin gwamnatin na ta da inuwar giginya na nesa ne kan shanta.
Me aka yi a kwana 100? Buhari ma shekara 8 ya wanda suka yi masa bauta, akwai masu paralyze, akwai wanda an binne su sun mutu, akwai wanda talauci ya danne su, akwai wanda har yau in kai musu magana Buhari ba za su saurari ka ba. Mutum ya yi kwana 100 a bashi shi ma yi shekara 4. In mutum ya shiga ya shiga, dama ai ba zai yi ba, tunda Buhari ya riga ya nuna cewar ma in aka zo aka yi zaɓen sai abin da aka ga dama ake yi.
Mutumin da kana zaune a Daura, Kaduna, aka ɗauko ka sukutun aka baka kujera, kwaban ka baka kashe ba. Jama'a sun ma bauta, sun ma wahala da shi. Mr. President na yanzu su ne suka zo aka haɗa aka yi wannan abin. Duk wanda ma yake korafin cewar an yi ko ba a yi ba, ni a gani na ya jira. In dai ka wahala a siyasa, ka san cewar kana yi ne don mukami, to za ka samu ciwon zuciya. Amma in ka wahala a siyasa, ka yi ne don kishin ƙasa, kai kawai ra'ayinka shine ka je ka yi zaɓe, to wannan daman baka da ciwon kowa. Amma yawancin wa'inda yanzu suke shigowa siyasa 'yan kasuwa ne, sun dawo siyasa kwangila suke nema. 'Yan boko ne, mutum ya gama karatu ya shigo siyasa, mukami yake nema. Dan boko ne, babansa ko babu shi ko 'yan unguwansu sun gane yana da wani potential, an fito da shi ya ci zaɓe, wannan abin ya zo nema. Babu wanda yake siyasa kyauta yanzu a Najeriya. Duk wanda ka gan shi akwai dalilin da ya sa ya shiga wannan siyasa, akwai manufar da ta sa ta shiga. So wanda yake neman mukami sai ya bi hanyar da ya biyo shigo siyasa, ya je nemi mukaminsa a wannan wajen. Amma shi shugaban kasa a matsayinsa na shugaban kasa, bayan da za a yi ya kalli Kano ko ya kalli Zamfara ko ya kalli Enugu ko ya kalli Kebbi ya ce duka mutanen da suka cancanta a yi musu mukami tun daga board and parastatal da ministoci da a ce ya san kowa, ba zai san kowa ba. Turu-turu ne ake bi a jam'iyya. Inda ka sani aka san ka, an recognizing ɗinka a wannan constituency ɗinka ne ko mazaɓarka ko chapter ka, tun daga polling unit an san mutanen da suke yin siyasa up to what level. So kowa an riga an san shi. Wannan mai neman mukami ya je ya nema. In ka ji ana korafi ga ba a yi mana ba, ba a yi komai ba, akwai lauje a cikin naɗi. Amma wanda ya koya wa mutane idan aka yi siyasa ka jira ka zuba ido shine Muhammadu Buhari.
Na'am. To a Honorable Kabir Oro, daga bari mu ji daga gare ka, menene kai kuma ra'ayinka kan wannan tambaya da na masa dangane da mutanen da sun tura wannan wata
To ni ba to ni in ka ce haka nan, duk duniya ina ga maka ni yana ɗaya daga cikin shugaban ƙasar da nake yawa ma. Daga shi abun nan, shi mai girma Ahmed Bola Tinubu.
Waye?
Yanzu minista 49 fa muna da takwas yan muna. Cikin ministocin ga misali kowane sai ya yi SA akalla biyar. Ka fahimce ni, mutane ne ba su da abun nan, ka yi haƙuri ka jira. In ka ga mutum ya yi korafi, to baka yarda rabo ba ne kenan. Ai mahi yawancin su abin da ke wahal da su kenan, rabo ne. Akwai wanda yanzu kawai matar ga ka santa ma, waga da ta yi kwamishina Kano wasanta, amma rabo ne. Sannan kana cewa bata cancanta ba.
Ta cancanta.
Ba 'yan siyasa ce ba.
'Yar siyasa.
Faɗa min ɗaya daga cikin wanda aka ba minista da bai wahala ba. Faɗa min ɗaya, ni kuma in faɗa maka inda muka haɗu da shi yawon kamfen. Ko hakawo kamfen da, let's say bari mu ɗauko ɗan opposition, kamfen da Wike yan muna, ko wa zan baka misali, me sunan shi wannan ne gwamna na wa zan kira ka dai na kusa gare shi, ko Falake bai shi ba. Falake dai a kusa gaba abin da Wike yan muna, kai bari ma ka ji ƙarshen ta, abin da Peter Obi yan muna nasarar cin zaɓen mu, ko arewacin Najeriya ba su muna shi ba. Ya tattara mana inyamurai wuri guda da PDP za su zaɓa, ya taimake mu, ya yi haka ya tattaro su wuri guda. Da bai muna wannan, ya kamata shi ma a bashi minista, a jawo shi a bashi ministan Enugu, me a musu abun nan a bashi minista. Ai taimako ya taimake mu, ka fahimce ni. Ya taimake, taimakon da ya muna sai ya tattara inyamurai obedient aka ce riƙe muna su can nan wuce, aka ce kai ma tare waɗanda can ko aka fahimce ni. Da Peter Obi ya zo ya mara PDP zaɓe.
To amma kuma an yi haka ya Kwankwaso shi ma ya yi maka in dai kana wa kaka
shi Kwankwaso ba a jiha guda ba ce ga jihar Kano, ita ɗaya ce tare wanga da tare mu da jiha wajen bakwai fa, wanga ta jiha biyar fa, ka fahimce ni.
To amma mutanen da ka duba ka gani.
Ai su Kano yanzu an biya su, ga minista biyu, ga shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyya wani ƙaramin shugaban ƙasa A su a for now dai yanzu dai ga kason nan abin da ya rage a ba su board member da SAS su da na rage, amma su an sallame su.
An sallame su su. To muna godiya a honorable, bari mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma sai mu ba masu kallon mu dama su masu shigo su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kada ku gusa daga akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu, idan muka dawo za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin nan da ba da jimawa. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar waya na akwatin talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. To ga kiranmu na farko a cikin wannan shiri. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa
To barkanka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fata tare da manyan manyan baki na maka barka da rana.
To barkanka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jasiya da Akwanta Gora.
Na'am.
To alhamdulillah, na ji abin da baki suka tattauna bakin gwargwado ya ta fahimta. To magana zan fara domin Allah, maganar da to da yake na zuwa gurguje dai ban ji sunan su ba. Maganar da shi wanda ya yi maganar gaskiya, malamanmu wasu suna da matsala sosai. Kuma abin mamaki, malami wanda ake cewa malami ya ansa sunan shi, amma a same shi kamar yadda ya faɗa hatta da huɗu ba, wallahi ma a ƙarshe har zuwa suke yi a malamai kenan. Kaga wanga abu ya kamata lalle mu yi karatun ta natsu, ka san wani malami ne ya kamata ka riƙa ma. Yanzu ka gani kamar a TikTok, wallahi ba kowane malami zan saurara ba, ina ganin shi zan fara in wuce shi don ban so ma in saurari me zai faɗa. To sai shi wanga dan APC da ke maganar cewa wanga ya taimaka musu wuce da Peter Obi, gaskiya ne ya taimaka musu, amma da na so ya yi tausayin gida shi ya kamata babu gwamnati ta kirki wanda za ta kwana 100 su tuna da ƙaryar da Tinubu ya yi, ai don ta zama ƙarya saboda ya ce zai cire subsidy, ya zama gaskiya ya cire. Me yasa tsaro bai zama gaskiya ba? Yanzu ya manta irin cin mutuncin da ake a jihar Zamfara, a kwana 100 ne ake cewa mu jira, har yanzu mu gani babu abin da ya kamata a yi, ana cin mutuncin mu kenan. Ya kamata shi ya waiga ya ga wannan abin, ya gane cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Yadda yake son Tinubu ya ajiye shi, ya zo manzon Allah ya faɗa ma duniya kamar yadda yake faɗa, shi ne ya kamata ya faɗa mu bi shi mu kuma gamsu da abin da ya faɗa, amma ba ya ce wai babu wanda yake so kamar Tinubu 100% ba. Ai ka yi asara Tinubu da kace kana so 100% saboda ya cuce mu. Ka duba akubar da ake ciki, ya kamata yanzu kai kanka duk da kamar nan ka yi bayani na farko na daidai cewa secondary ke gare ka. A in ka tsaya ka duba da mu je tun daga FCE mai diploma wanda ya digiri ma har 10 a Najeriya, an ka duba ba ta da amfani, saboda mai digirin nan shine ya fi kowa digiri a wurin cin amana. Kaga digiri ba ta da amfani, a ɗauki ma wanda bai da takardar komai, a ce idan adali ne ya kamata a ce an yi gyaran da ko baka da komai idan aka ci cewa adali kace kana iya a zaɓe ka a unguwarku.
To Abakar dan Hausa, muna godiya tare da fatan zaka takaita.
Sanata da yake bari in gaya mashi maganar sanata, ga wanda bai kashe biliyan 1 bai je tambaya Lolo bai kashe biliyan 1 ba, ƙarhi ya nuna da ƙarfin mulki, ba wanda Lolo ba ko naira, ka je ka bincika ka ji a jihar Neja yana gwamna ya zama da ƙarfin ciya ya dawo aka mulki. Ina muku fata alkhairi, ban Allah ta shi kula da.
To muna godiya Abakar dan Hausa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Mama Abubakar daga Niger.
To ina gudumawar ki?
Ta gudunmawa na fashin baki yayi wallahi, wannan dai shugabanni namu addu'a za mu bi su da shi. Sannan wannan tambaya da nake son yi maka Mallam Abdul Fatai, wai garin Abuja garin masu kuɗi ne ko garin talakawa?
To ai bako ya ba da amsa a cikin maganarsa, ya ce ba garin talaka ba ne, garin masu kuɗi ne. In kina da niyyar zuwa ba ki tsaya inda kike.
Yawwa, to kaga shi wannan Yawwa, to kaga shi wannan weekend ya zo da kudirin ayyuka, don Allah manyan mu su bashi yayi abin da zai yi, amma in ya shiga hurumin da ba doka ba shine su ba za su mana sassaucin wannan tsadar rayuwa ba da 'yan bindiga. Kaga wannan dan Zamfaran dan uwana ne, ya muka ji da hakurin 'yan Bungudu da ake ta masa ɗauke ɗauke, mahaifiyana dan nan ta fito. Kaga wanda ya yi shahin abin gari ya waye ya yi magana mai kyau, zunubanmu ne mu dinga istighfar, muna addu'a, muna addu'a Allah ya mana. Kaga wayannan sanatocin ba su tausayin talaka fa. Ya kamata da su sun taimaka ma shugaban kasa wannan tsadar rayuwar da masu kuɗin. To talaka ya kamata idan shi ya buɗe a dinga addu'a fa, ana mana addu'a. Shehin bakin nan kowa na maganar tsadar rayuwa, amma har yanzu nan ba wani sassauci. Bai ci a ce ko 500 500 su cire mana wani ya je ɗauka nauyin ɗan kasuwa ba a shinkafa, a sa motoci ana rarrage ma mutane raɗaɗi. Wallahi mu ta addu'a Allah ne ya mana mafita shine kawai. Shine wallahi yau addu'a shine.
To muna godiya mutanen jihar Nijar. To muna godiya, Allah ba zumunci. Masu kallon mu muna ga dai lambarin na aka akwatin talabijin ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masu kallon mu muna ga dai lambarin na aka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Tare da fatan zaka dan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Na'am.
Ka dan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Eh, ba ni tare da wani abu.
Eh, a muryan TV naka ne yake dawowa cikin shirinmu.
Ok, ina remote ɗin nan. Ok.
To, da wa muke tare kuma daga ina?
Ah, kuna lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da injiniya Yohana Anthony daga Lere Local Government, Kaduna State.
Ina gudumawarka, Anthony Lere? Ha yanzu dai sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
A gudumawa na gaskiya da farko abin ya yanke.
To, a wannan haka yake, Anthony Lere, tare da fatan zaka da a karo na biyu domin ko ya shirya ba da gudumawarsa. Ga dai lambar wayan a akwatin talabijin ɗin ko kasancewar mun tattauna ababe da yawan gaske, ina ganin muna da minti 8 da ya rage mana a cikin shirin.
Ina samu yanzu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum salam rahmatullah. Ina wurin ku?
To, a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Shamsu Tambayi, Zamfara, Gusau.
To, ina gudumawarka?
Yawa, gudunmuwa ta ita ce wannan addu'a da ake ta yi ta fatan alheri, muna roƙon Allah ya tabbatar muna da ita. Sannan kuma ina magana da ɗan uwana ɗan Zamfara, ɗan Ƙaura, da yake cewa ne babu sanatan da ya kashe ko naira, babu sanatan da bai kashe da biliyan 1 ba ya samu matsayin da yake sama ne ba. A gaskiya mu Zamfara Santaral muna da sanatan da bai kashe kuɗi ne ba kuma Allah ya bashi. Sannan kuma gwamnan mu ma haka bai kashe kuɗi ba, Allah ya bashi, kuma shi ya sani, ya san da haka nan. Don haka nan muna masu hata alheri da suwa wayanda na yi nasara, Ubangiji Allah ya taimake su ya sa su yi nasara.
To
Allah ya kawo ma ƙasar mu.
Muna godiya. To, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira din.
Assalamu alaikum salam.
Dawa muke tare kuma daga ina? A gurguje, bamu da lokaci.
To, Abdulfatah Kabir ne daga nan Katsina. Ina ma manyan baki barka da zuwa.
Ina gudumawar Malam Kabir?
To, gudunmuwa ta ita ce kamar yadda baki ɗaya daga cikinsu ya faɗa cewa talakawa laifinmu ne, mu ma ba wanda ba wani abu ba. To, zan iya gaya mai tsakanina ga Allah, tun da nake zaɓe ba ɗan siyasar da ya taɓa karɓa kwabo nashi a siyasance dan in zaɓe shi, sai dai in zaɓa kawai don ra'ayina, don na ga abin da ya cancanta. So sai kuma maganar adalcin ita wannan jam'iyya APC. So inda muka fara ganin rauni tun a yanzu da bambanci a munan arewa. Ya za a ce yadda za a ba Bayelsa biliyan 5, haka za a ba Katsina biliyan 5, haka za a ba Kano biliyan 5? Kaga sun san yawan mutanen ba ɗaya ba ne ba. Anya inda ana so a yi adalci, local government local government za a yi la'akari da shi. Local government. Kuma magana ba da mukama abin nan da yake cewa abin nan, shin Tinubu ai inda ya dogara ga Allah kan ba da mukamai, shi tun kamun ya tsaya zaɓe ya riƙa gori yana ganin kamar za a hana shi zaɓe. Akwai jihar da ya je ta ina sai ya riƙa gori da yaren shi, yana magana cewa ne ana nema a hana shi ta. Inda ya dogara da Allah bai kamata ya riƙa irin waɗannan maganganun ba. So saboda haka abin da muke so da su, so da Allah su kamanta, jama'a ana cikin yanayi.
Na'am.
Ya kamata su kamanta, jama'a suna cikin yanayi yawa. So duk abin da za a yi jam'iyya a riƙa adalci a san abin da ya kamata.
To, muna godiya, Malam Kabir.
Yawa.
To, muna godiya. Saboda ƙarancin lokaci ina ganin zamu masu kallon mu muna ba ku haƙuri. To a honorable, barin da fara da Baba Yawale. Muna da mintuna 4 da suka rage mana. Barin baka minti 1 da saƙon 30 da saƙon 30. Ka dai je kira kira da aka yi daga ko ina, haɗa shi mai kira na ƙarshe daga jihar Katsina. Me za ka yi cewa?
Eh, ai daman maganar da ita ce ana cikin yanayi. Talauci kam akwai shi a cikin ƙasar nan. Because maganar yanzu da ake na subsidy, wanda mai magana na biyu ya yi akan maganar subsidy, talaka shi ke ta ihu cewar wasu tsirarin mutane ne suke amfana da wannan subsidy din. Ni a wajena, a ganina, ashe akwai wani tallafi da Najeriya take wa talaka yake samunsa direct wanda shi talaka bai sani ba. Shine subsidy. Wasu tsirarin mutane su suke amfana ta wannan ɓangaren kuɗaɗe da suke shiga aljihunsu, amma talaka shi kuma ya fi su amfana ta wajen more rayuwarsa cikin kwanciyar hankali.
Amma na faɗa, gwamnatin baya ita da take so ta tausaya wa talaka, wanda talaka ya zaɓe ta kyauta, wanda talaka ya kawo ta ba tare da an ba da kuɗi ba, wanda shugaban yake wa mutane kuka akan cewar zai taimaki talaka, shi ya tsara hanyar da ya cire wa talaka wannan subsidy din.
Shi waye kenan?
Shine shugaba Buhari na baya da ya wuce, shugaban Muhammadu Buhari.
To. Na'am.
Domin tsare-tsaren nan da shi Tinubu ya zo, babu dalilin da zai sa majalisa ta zauna, an zauna da shugaban kasa da komai an tsara, da kansa ya fito ya ce ya gama shiryawa Najeriya yadda za a cire subsidy. Duk shugaban da ya zo shi ya yi 99%, 1% din shine ka sanar. To an sanar cewar an cire subsidy.
Na'am. Mm.
Yanzu mutanen ƙasa su ne za su duba da 'yan majalisu na jiha da ciyamomi na local government da gwamnoni da sanatoci da House of Reps, su za su duba su gani shin akwai yiwuwar dawo da subsidy nan domin mutane su shiga daga ciki da fita daga cikin wannan kangin da ake ciki, ko kuma a'a akwai wani tanadi wanda gwamnati take yi, kamar yadda ake magana cewar daga nan zuwa Disamba akwai refinery din da zai fara aiki.
Mm.
Ba mamaki idan ya fara aiki an fara samun mai a cikin gida, watakila farashin ya sauka.
Na'am.
Amma talaucin da ake ciki da damuwar da ake ciki da rashin nutsuwar da ake ciki, komai ya zama kuɗi.
Mm.
Daidai da tuition fee ɗin yanzu da za a biya a universities, in ka duba za ka ga gwara ka ɗauki ɗanka ka kai shi private school akan ka kai shi makarantar
Mm. Ka biya kuɗin da kyau.
ka biya kuɗin da kyau, ka san cewar kuɗi ka ɗauka ka biya. Haka idan ka tafi makarantunmu na what do you call it, na primaries da secondaries duka, za ka ga wasu ba kujerun zama.
Mm. Mm.
Yaro ya tafi yana jin yunwa, babu abinci, ya dawo gida bai san karatun ma dai, saboda tsabar talauci da ake ciki yanzu yara ba sa samun damar da za su yi karatu.
Na'am.
So mu muna ba da shawara akan cewa gwamnati ta duba a nemo mutane sauƙi a ƙasar nan, musamman halin da jama'a suke ciki.
A honorable, bari mu ji daga gare ka.
To ni raddi zan yi ga mutanen da suka yi magana. Shi wannan da ke daga Neja, daga jin maganganun shi kasan daga ɓangaren da yake a siyasance. Amma ka tambayi shi Abu Lolo abin da ya kashe, ko ka nemi 'yan siyasar APC abokan zaman ka a matsayin ka dan PDP, ka je ka bincika, babu sanatan da zai ci zaɓe a Najeriya a wannan yanayi da muke ciki.
Kana dai ƙara maimaita wannan magana kuma akan ta kake.
Ina maimaita mashi ne, shi bai san yadda ake cin zaɓen ba ne ai. Ya tambaya daga mazaɓen, daga unit ana kiran daga rumfar zaɓe ya zuwa gunduma, zuwa local government, zuwa jiha, abin da ya tattara ya kashe, ya tambaya jiya lokacin zaɓe.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan shi ma na Zamfara bai san yadda aka abin nan ba ne ai. Wani akwai kujerar da ma biya ake yi, ko da haka ne kai na Zamfara da ake magana, babu sanatan da za a zaɓe a Najeriya bai kashe waɗannan kuɗi, babu shi. Daga sayan fam ne, tuntuɓan mutane, duk wannan rudin da ake gani, duk abin da ake gani ya kashe kuɗi. Wataƙila ma sayan kujera yi, kai baka sani ba kai.
Bai sani ba wataƙila.
Yawa, ai suna nan da ba suna ku. Yanzu ka je ofishi ne da lalurar 100,000 ka gani yana iya baka ita.
Na'am.
Kai dan Zamfara da kai nake, je waje Ikira Aliyu Bilbis din da lalurar 100,000 yanzu in kana samu ta, sai ya murmuje ya shan wahalar da ya sha.
Na'am.
Sannan ita wannan mai maganan Bola Ahmed Tinubu, ni ba ce maka ne 100% maganar cewa loyalty din shi nake ji.
Eh.
Ina kwatanta maka a siyasance ba da dama da wuri-wuri cikin ƙaramin lokaci.
Mm.
To shi kenan daga cin zaɓe kwana 100 ka ce a kori barayin da an shekara 20 ana fama da su. Ai ba kai adalci ba ga wannan magana. Wannan abu ne mu canza, kamar yadda wannan bayan Allah ta ce mu koma ga Allah, mu gyara halayenmu.
Na'am.
Yanzu abin mamaki, ka je Abuja ƙananan hutal hutal ka gani, da kaga karuwa Bahausa ce.
Subhana.
Ka fahimce ni? Da kaga ana tsaye ana maka bara, Bahaushe. Ka fahimce ni?
Mm-mm.
Da kaga an zo an yi kaza kaza kaza, Bahaushe.
Mm.
Why? Saboda ba mu da kana'a. Kamar yau ana baka reference da raran nan, yanzu idan mutum ka huta ya ce ma na je, ai ƙarya kai. An je duk gida an ba mutum buhu da 100,000 wadda 10,000, buhun shinkafa da makaroni. Ka fahimci? To duk masu arziki irin wannan su koma ƙauyuka su yi tallafi.
Na'am.
Ba tallafi ake so ai ba, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, shine mahita.
To honorable, muna godiya.
Ni ma na gode.
Masu kallon mu duka duka za mu da tabarmar shirin ana amara da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na kuma jagoranci shirin kamar yadda aka gani, sai kuma abokan aiki na taya shirin ya zo muku, sai kuma bakin nawa a gefe guda akwai Honorable Kabiru Oro, Wato Kauran Namoda, wanda kuma mai taimaka ne na musamman wa tsohon wato gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da kuma ƙaramin minista na tsaro. Sai kuma Honorable wato Baba wato Yawale, wanda kuma a shi ma mai fashin baki ne akan al'amuran siyasa. Tare da fatan za mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin wani ganin sabon shirin. Nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.